Sashen Hausa na muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan dare na yau Alhamis, 27 ga watan Janairu shekarar 2022. Baba Yakubu Makeri ne tare da Muhammad Hafiz Baballe da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC. Muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji dalilin da ya sa shugaba Buhari ya soke ziyararsa a jihar Zamfara bayan kammala wata ziyara a jihar Sokoto. Rahotanni daga hukumar kula da sararin samaniya na Najeriya sun tabbatar da babu wanda ya mutu a cikin hadarin jirgi mai saukar ungulu mallakar rundunar 'yan sandan Najeriya da yammacin jiya Laraba a jihar Bauchi. Fadar shugaban ƙasar Nijar ta mai da martani akan wata jita-jita cewa shugaba Muhammad Bazoum ya daina kwana a fadarsa tun ranar da sojoji suka yi juyin mulki a Burkina Faso. Akwai kuma rahoto na musamman akan aikin haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da gwamnatin tarayyar Najeriya kan ba da tallafin abinci mai gina jiki ga yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da mata masu juna biyu a Najeriya. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Ukraine ta faɗa yau Alhamis cewa wani sojan ƙasar ya buɗe wuta kan 'yan uwansa sojoji, inda ya kashe mutane biyar tare da raunata ƙarin wasu biyar. 'Yan sanda sun tsare sojan, amma har yanzu ba a san dalilinsa ba. Lamarin ya faru ne a birnin Dnipro mai tazarar kilomita 500 kudu maso gabashin birnin Kiev a yau Alhamis da safe. Sojan, wanda hukumomin ƙasar suka bayyana sunansa Artemi Rayevchuk, ɗan shekara 20, yana aikin gadi ne a wata masana'antar soja, inda ya buɗe wa abokanan aikinsa wuta, kana ya cika wandonsa da iska. Sojoji huɗu tare da wani farar hula ɗaya sun mutu, sannan kuma wasu mutane biyar suka samu raunuka. 'Yan sanda sun tsare Rayevchuk jim kaɗan bayan da ya yi harbin, sai dai har yanzu ba a bayyana abin da ya sa shi buɗe wutar ba. Shugaban Ukraine Vladimir Zelensky ya buƙaci hukumomi da su yi binciken kwakwaf tare da tantance lamarin. Koriya ta Kudu ta ce Koriya ta Arewa ta sake harba ƙarin wasu makamai masu linzami guda biyu ƙirar ballistic yau Alhamis, wanda ya sa watan Janairu ya fi kowane wata da Koriya ta Arewa ta harba makami mai linzami. Rundunar sojan Koriya ta Kudu ta bayyana cewa da misalin ƙarfe 8 na safe agogon ƙasar ta Arewa ta harba wani abu da ake kyautata zaton wasu makamai masu linzami ne masu cin gajeren zango guda biyu zuwa teku da ke gabar gabashin ƙasar. Ta ce an harba makaman ne daga yankin da ke kusa da Hamhung, wani birni da ke gabar tekun gabashin Koriya ta Arewa, kuma sun yi tafiyar kilomita 190 a tsayin kilomita 20. A cikin wata ɗaya kaɗai, Koriya ta Arewa ta yi gwaje-gwaje har sau shida, inda ta harba akalla makamai masu linzami 10 zuwa cikin teku. A cewar manazarta, wannan ne harba makami mai linzami mafi yawa da ta harba a cikin wata ɗaya, idan aka hada da makamai masu linzami na jirgin ruwa a cikin kidayar. Yau Alhamis, ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya faɗa cewa ba sa shirin ɗaukar wani mummunan mataki, kuma yana sa ran za a ci gaba da ƙoƙarin diflomasiya don warware rikicin kan iyakar Rasha da Ukraine. Kuleba ya faɗa wani taron manema labarai cewa mun ƙudiri aniyar bin tafarkin diflomasiya, kuma a shirye muke mai hudda da Rasha a matakai daban-daban domin samun mafita ta diflomasiya kan wannan rikici. Sai dai idan Rasha ta yanke shawarar yaƙi, za mu yi yaƙi, wannan ƙasar mu ce kuma za mu kare ta. Jami'ai daga ƙasashen Ukraine da Rasha da Faransa da Jamus sun gudanar da wata tattaunawa jiya Laraba a birnin Paris, kuma sun amince su yi wata tattaunawar a Berlin. Babu wani abu da ya canja, wannan mummunan labari ne, Kuleba ya faɗa wa 'yan jarida, amma labari mai daɗi shine masu ba da shawara sun amince da su gana a birnin Berlin nan da makonni 2, wanda ke nufin cewa Rasha na da makonni 2 masu zuwa da za ta ci gaba da kasancewa a turbar diflomasiyya. Kuna sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Alhamis, mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris za ta tafi zuwa ƙasar Honduras don halartar rantsar da Xiomara Castro a matsayin shugaba mace ta farko a ƙasar tsakiyar Amurka. Halartar Harris wurin taron mai cike da tarihi ya nuna irin rawar da ta taka wajen jagorantar yunkurin shugaba Joe Biden na dakila kurarowar dubban ɗaruruwan mutane daga ƙasashen Honduras da Makwabtanta El Salvador da Guatemala da Mexico zuwa Amurka kowace shekara, inda da yawansu ke tafiyar dubban kilomita ta kafa. Halartar Harris wurin taron mai cike da tarihi ya nuna irin rawar da ta taka wajen jagorantar yunkurin shugaba Joe Biden na dakila kwararowar dubban ɗaruruwan mutane daga ƙasashen Honduras da makwabtanta El Salvador da Guatemala da Mexico zuwa Amurka kowace shekara, inda da yawansu ke tafiya dubban kilomita da kafa. An ba Harris aikin na musamman na magance musabbabin ƙaura da ya haɗa da talauci da laifuka. Biden ya yi alƙawarin ɗaukan ƙarin matakai na jin kai kan ƙaura fiye da wanda ya gada daga Donald Trump, wanda ya kori bakin haure zuwa ƙasashensu na asali da raba ƙananan yara da iyalansu. Lauyoyin Yarima Andrew na Birtaniya sun sake neman wata kotun Amurka da ta yi watsi da ƙarar da ake zarginsa da cin zarafi ta hanyar lalata, inda suka ambato kariyar doka da yawa daga cikinsu. Lauyoyin nasa sun faɗa cewa idan har wani abu na jima'i ya faru tsakanin Yarima da Virginia Giuffre, to da amincewar junansu ne. Karar da aka shigar kotu ta nuna cewa Andrew bai amince da yin jima'i da Giuffre ba, amma sun ce idan ba a kori ƙarar ba, wanda yake kare kansa yana son a yi shari'a da za ta ba shi damar jayayya da hujjar cewa da amincewarta suka sadu, zai sa a yi watsi da cewa an ci zarafinta. An shigar da buƙatar kariyar kotun tarayya da ke Manhattan a New York, inda Giuffre ta shigar da ƙara Andrew a watan Agusta. Ba Amurka ta zargi ɗan gidan sarautar Birtaniya da cin zarafinta ta hanyar yin jima'i lokacin da take shekara 17 yayin da suka yi tafiya da Jeffrey Epstein.
To madalla, a Najeriya kuwa rashin kyawun yanayi ya sa shugaban ƙasar ya soke ziyarar ta'aziyya kan rashe-rashen da aka yi sanadiyar ayyukan 'yan ta'adda wanda aka shirya zai kai jihar Zamfara a yau Alhamis. Wakilin Musa Sha'ibu Malumfashi ya rawaito mana cewa daga Sokoton shugaba Buhari ya koma birnin tarayya Abuja. Ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Gwamna Bello Matawallen Maradun ya kuma yi wa manyan baki takaitaccen jawabi a wurin da dama aka shirya don jawabin na shugaba Buhari. Ya kuma gaya musu dalilai.
Sannan kuma shugaban kasa ya shirya zai zo jihar Zamfara yau, amma Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko da yanayi wanda jirgi ba zai iya zuwa ba. Kuma kamar da muke musulmi mun sani za mu yi namu tsari, Allah na nashi. Saboda haka muna godiya gare shi da wannan kuduri, kuma ki tabbatar mashi cewa mutane na shirye na karɓar shi sati mai zuwa insha Allah.
Ko yaya al'umman jihar Zamfara suke ji dangane da sokewar wannan ziyarar ta shugaba Buhari?
Sunana Ma'azu Dan Cilo Maradun. Mun zo wurin tarban shugaban kasa. Abinda mun kaso inda Allah ya kawo shi ya ƙara jaddada matsalar tsaro a ƙasar Zamfara, don mu babu abin da ya dame mu a yau a Zamfara in ba tsaro ba.
Sadiya Layin Daji, mu ji daɗin da shugaban ƙasa bai zo ba. Abin da na so ni dai ya to an mu hijin dai abin da aka ba mu ba irin tsaron ga da ya mun damuwa da shi ya sauka mana da abubuwa dai a zanna lahiya.
Mun ji daɗi kuma da aka ce shugaban ƙasa zai zo mana ta'aziyya da jaje. Amma tun da Allah ya kaddara ba, babu komai.
Rashin zuwan shugaba Muhammadu Buhari wannan jiha tawa ta Zamfara a yau to bai zo mini da mamaki ba. Dubo dama mun ayyana cewa ba wani abu zai kawo sa ba illa harkar siyasa.
To amma mai ba da shawara ga gwamnan jihar Zamfara game da harkokin ƙasashen waje, Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi, ya ce ba haka al'amarin yake ba.
Duk wanda a Gusau ya ga yanayin weda yau, kuma yau ma jirgi ya faɗi a Bauchi. Amma zuwan shugaban ƙasa Buhari, mutum ne wanda yake da commitment, mutum ne wanda yake dattijo ne, bai kamata ya shiga mota tun daga Sokoto ya yi risking rayuwa ce ba, ya ɗauko mota ya zo har cikin jihar Gusau, birnin Gusau, domin ya iya yin mutane jaje. Jaje ai bai tsuwa ai, koyo shi ana ta'aziyya.
To kamar yadda gwamna ya riga ya bayani a can baya, mako mai zuwa dai ake sa ran shugaba Muhammadu Buhari zai kawo wannan ziyarar dai wadda aka ɗage sabili da wannan dalili. Sani Sha'ibu Malumfashi, Muryar Amurka, daga birnin Gusau a Najeriya.
A gaida Sani Sha'ibu Malumfashi da wannan rahoton.
Hukumar binciken sararin samaniya ta sashen binciken hatsari ta ba da sanarwar hatsarin wani jirgin sama mai saukar ungulu mallakar rundunar 'yan sandan Najeriya wanda ya faru a filin sauka da tashin jiragen sama na Abubakar Tafawa Balewa da ke wajen garin Bauchi da yammacin jiya Laraba. Wakilinmu Abdulwahab Muhammad na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana.
Sanarwar hukumar kula da sararin samaniya ta ce jirgin helicopter da hatsarin ya faru da shi yana da suna Bell 429, yana da rijista Max 5N MDA, mallakar hukumar 'yan sandan Najeriya ne, kuma su ne suke sarrafa shi. Sanarwar ya kara da cewa jirgin ya bar Abuja da misalin ƙarfe 5 saura minti 6 agogon UTC, ɗauke da jami'an 'yan sanda guda shida a cikinsa, kuma yana da tazarar kafa 5,500 a tsakaninsa da ƙasa. A halin da ake ciki kuma, hukumar 'yan sandan Najeriya ta fitar da sanarwar ɗauke da sa hannun kakakin hukumar 'yan sandan na ƙasa, CP Frank Mba, ya ce jirgin ba faɗuwa ya yi ba kamar yadda ake ta kuriritawa, saukan gaggawa ya yi, kuma dukkan jami'an 'yan sandan da direban jirgin suna cikin lafiya. Na tuntuɓi wani mazaunin garin Bauchi da ke zirga-zirga a jiragen sama domin jin yadda suka karɓi wannan sanarwan.
Wato jiya da misalin ƙarfe 7 zuwa 8 na dare kuma muka samu muka ji faɗuwan wani abu, sai muka ji wasu ma'aikatan daga cikin ma'aikata da suke wannan wajen, muka tambaye su ne, suka ce mana ai jirgin sama mai saukan ungulu ne aka ce ya faɗi, kuma yana ɗauke da mutane shida. Ana ma magana cewa mutanen da ji ciwo. To da zuma na ga wata sanarwa da su a hukumar da suke binciken haɗari a sararin samaniya suka bayar, suna cewa mutane shida ɗin nan dukansu ciwo kawai suka ji, amma babu rasuwa a ciki. So saboda haka wannan abu sai dai mu roƙi Allah, Allah Ubangiji ya kare. Kuma muna gani yana da kyau gwamnatoci da hukumomi da kuma masu jiragen sama ya kamata a riga tabbatar da lafiyar jiragen sama, a kuma riga lura da yanayi, musamman yanzu kaga irin lokaci na hazo ɗin nan, a ce jirage suna zuwa da daddare kuma hazo na sauka, lallai ana iya samun haɗari. Ya kamata a ƙara ɗaukar matakai, domin ba don Allah ya kyauta ba da kaga mun sake asaran wasu manya-manyan jami'an 'yan sanda kenan guda shida da suke cikin wannan jirgi, ƙwararru kuma, tunda kaga duk ɗan sandan da ya kai a ɗauko shi a helicopter dai a kawo shi yadda Najeriya take yau, ka san cewa wannan ƙwararren jami'i ne da zai zo ya yi wani aiki a nan mai muhimmanci a nan jihar Bauchi.
A gefe guda kuma, hukumar kula da sararin samaniya NAMA a taƙaice ta roƙi al'umma da su taimaka mata da wani bidiyo ko wani alama da kuma bayani da zai taimaka mata wajen gudanar da bincikenta. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun janar manajan hulɗa da jama'a ta hukumar, Mr. Tunji Oketumbi, ya roƙi al'umma da 'yan jarida da su mutunta sirrin mutanen da wannan abu ya faru da su har sai an ba da rahoto sahihi kan wannan batu na lamarin jirgin. Abdulwahab Muhammad, Muryar Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
A gaida Abdulwahab Muhammad da wannan rahoton. Fadar shugaban ƙasar Nijar ta mai da martani akan wata jita-jita cewa shugaba Muhammad Bazoum ya daina kwana a fadarsa tun ranar da sojoji suka yi juyin mulki a Burkina Faso. A cewar masu yada wannan labari, shugaban na da fargaba game da yadda kwacin mulki da ƙarfin bindiga ke ƙoƙarin zama annoba a 'yan watannin nan a ƙasashen yammacin Afirka. Wakilinmu a birnin Yamai, Suleiman Mumuni Barma, ya aiko mana da wannan rahoto.
Les hostilités ont démarré du côté du Mali pour commencer, ça a suivi en Guinée.
Wannan wani mai gabatar da labarai ne a tashar RTBF ta ƙasar Canada, yana mai gwada taswirar guguwar juyin mulkin da ta taso a yammacin Afirka a 'yan watannin nan, inda bayan Mali, Guinea Conakry da Burkina Faso, ya ce an shiga halin fargaba a ƙasashe makwabta irin su jamhuriyar Nijar. Har ma ya kara da cewa shugaba Muhammad Bazoum ya daina kwana a fadarsa tun a ranar da sojoji suka kifar da Roch Marc Christian Kabore. Ganin yadda labarin ya fito daga wata kafar ƙasa da ƙasa ya sa wasu daga cikin 'yan Nijar baiwa abin muhimmanci, yayin da masu amfani da kafafen sada zumunta ke tafka muhawara a kai tsakanin waɗanda ke kallon labarin a matsayin sahihi da waɗanda ke ɗaukar sa a matsayin shaci faɗi. Tuni dai fadar shugaban ƙasa ta ƙaryatar da wannan labari ta hanyar wata sanarwar da ta fitar. Muhammad Abdulkader jami'i ne a sashen kula da yaɗa labarai.
Wannan labari ne irin na kamzon kurege, wanda kuma waɗanda suka yi amfani da irin waɗanga labaru, da su da masu ƙoƙarin ta da zamana tsaye daidai daidai suke.
Kakakin jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulki, Alhaji Asmanu Muhammadu, na mai danganta wannan labari da abin da ya kira sabon salon da 'yan siyasa suka bullo da shi da nufin cimma gurinsu.
Ni na san shi shekara ta 30 tare da shi.
Bayan Allah babu wanda shugaban ƙasa Muhammad Bazoum ke tsoro sai Allah. Tun dama baka gan shi ba kwanan nan duk inda ake wannan tashin hankali ya je da kanshi ya zamna tare da talakawa. Wannan zance ƙarya ce tsintsa, kuma mun san masu yaɗa wannan ƙarya. Akwai wata jam'iyya da adda cibiya ta watsa ƙarya. Mun samu wannan cikakken labari ga mutanen su.
Wace jam'iyya ce wannan?
Ya kai a sun saba da iko tare da soja. Soja su yi mulki su laɓe ga soji don su yi abin da suka ga dama. To in Allah ya da wannan ba su samu a
To amma Alhaji Dudu Rahama Jigo a jam'iyyar RDR Canji ta 'yan adawa na cewa ruwa ba sa tsami banza, saboda haka wannan labari da ake yi wa kallon jita-jita wata manuniya ce ga shugabannin ƙasashe akan buƙatar kwatanta adalci a tsakanin 'yan ƙasa.
Duk abin da za ka yi a duniya ka yi gaskiya. Bunnu bunnu fa ake ce ta ƙi bunnuwa, bata bunnuwa ita ce gaskiya. Wato ya sani shine shugaba na 10 a ƙasar nan. Kuma sai an yi shugaba na 11, na 12, na 13, na 14 har yawmal kiyama. Kai yanzu a ƙasar nan ba da ake wa shari'a ba, a ƙasar nan ake murɗe mata wai ake taka ta, ake abin da aka dama a ƙasar nan da shari'a. Dan kai dan tarayya ne shikenan kai ne mai gaskiya, idan kai ba dan tarayya ba sai maka hukunci wanda ke hukunci na zalunci ne.
Kwana ɗaya bayan ba da labarin abin da ya kira halin zulumin da shugaba Muhammad Bazoum ya shiga, gidan talabijin na RTBF ya sanar da cewa bayan da suka jiyo daga fadarsa, shugaban ƙasar ta Nijar na nan daram bai ƙaura ba. Saboda haka kuskure ne aka yi wajen ba da wannan labari, a cewar tashar mai ofishi a ƙasar Canada. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
A gaida Sule Mumuni Barma da wannan rahoton. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan faifan. To madalla. Yanzu kuma ga Zainab Babaji da rahoto na musamman akan aikin haɗin gwiwa tsakanin Bankin Duniya da gwamnatin tarayyar Najeriya akan ba da tallafin abinci mai gina jiki ga yara 'yan ƙasashe shekaru 5 da mata masu juna biyu a Najeriya, musamman a yankunan da ake tashin hankali.
Rahoton bincike kan alkalumar kiwon lafiya a Najeriya na shekara ta 2018 na nuni da cewa kusan kashi 45 na yara 'yan ƙasa da shekaru 5 a jihar Plateau na fama da lalurar rashin girma yadda ya kamata saboda rashin wasu sinadaran gina jiki. Haka ma lamarin yake a wasu jihohin ƙasar. Lalurar rashin girma da yara ke samu yakan auku ne saboda rashin isasshen abinci mai gina jiki da kuma rashin lafiya na tsawon lokaci. Alamomin rashin abinci masu gina jiki sun hada da rashin nauyi, rashin tsawo, saurin kamuwa da cututtuka, illa ga ƙwaƙwalwa, in yayi tsanani yakan kai ga mutuwa. Kan haka ne Bankin Duniya ya fito da wani tsari na tallafawa yara 'yan ƙasa da shekaru 5 da wasu sinadarai da magunguna da za su tallafa wa yara da iyayensu mata don samun ƙoshin lafiya. Ƙungiyar da ke zaman kanta take kuma hankoron samun daidaito a ɓangaren kiwon lafiya, wato Network for Health Equity and Development, ita ce ke ɗaukar nauyin raba waɗannan sinadarai da magunguna a jihar Plateau da wasu jihohi. Mr. Joel Ishaya Lamwan da ke wakiltar Dr. Sani Jibrin Muhammad, shugaban hukumar Accelerating Nutrition Results in Nigeria, ya ce an ƙirƙiro shirin ne don taimakawa mata masu shayarwa da 'yan mata da ma yara.
Wannan project an ƙirƙiro ta ne da bashi daga World Bank domin a samo magunguna da abubuwa masu ba da kuzari da lafiyar jiki ma mataye masu juna biyu da kuma mata masu ba da nono ma 'ya'ya ƙanana da kuma yaranmu waɗanda suke ƙasa da shekara 5. Wannan an ƙirƙiro ta ne da taimakon gwamnatin tarayya ta Najeriya wanda suka shiga yarjejeniya da Bankin Duniya, wato World Bank, aka ba da basussuka ma jihohi guda 12. A yanzu ana raba waɗannan magunguna a jihohi 12 a Najeriya. Dalilin haka shine domin an yi bincike shekarun baya a 2018, a sai aka ga 'ya'yanmu ƙanana sukan tashi kwakwalwansu bai developing sosai ba, sa'an nan kuma akan same su da cututtuka iri-iri, kuzarinsu baya cika kai na 'ya'yan da suke da cikakken lafiya. Shi yasa aka ce to lalle ya kamata a kawo taimako. Shine gwamnatin Plateau State ta yi sa'a ta samu shiga cikin waɗannan jihohi 12 da suke raba wannan magunguna. Ana raba su kuma kyauta ne, ana bi gida-gida, ƙauyuka-ƙauyuka, ana ba da waɗannan mataye domin su sha makansu su kuma ba 'ya'ya kanana.
Sinadaran da magungunan na kuma taimakawa wajen ba da kariya da magance cutar zazzaɓin cizon sauro ga mata masu ciki. Don haka Mr. Joel Ishaya Lamwan ya shawarci mata da su karɓi magungunan su kuma riƙa sha, suna kuma amfani da shawarwarin likitoci.
Shawarar da zan ba mata yana shine su tabbata sun karɓi wa'annan magunguna. Na biyu kuma, idan sun karɓa, su tabbatar sun sha da kansu waɗanda ya kamata a ba su, kamar maganin malaria, kamar iron folic acid zai taimaka musu a cikin jini domin ya ƙara musu lafiya da kuma kuzari. Sa'annan kuma su tabbatar sun ba 'ya'yansu musamman maganin susan ciki wanda yake sa yara ba sa son samu cikakken ƙarfi. Idan sun ci abinci, su sana za su cinye cikin su. Su tabbatar sun ba 'ya'yansu waɗannan magungunan susa na ciki. Har yanzu kuma akwai powder da ake ba su domin su ba yara ƙanana wanda an ce su daga nono. Don lalle kan musa nono ita ce tana da sinadarai duka wanda yaro ke buƙata ciki. Amma daga wata 6 za a fara bashi abinci. To ya kamata waɗannan magunguna su sa cikin abincin yaran nan. Tabbatar kuma sun ba su, su tabbatar kuma sun ba su sun ci domin ƙoshin lafiyarsu.
Sinadarai da magungunan sun hada da vitamin A, maganin tsutsan ciki, zinc da haɗin ORS na gishiri da siga, gamin abinci mai gina jiki, iron da folic acid, maganin zazzaɓin malaria don mata masu ciki da sashen koyarwa na musamman wa mata masu ciki kan yadda za su kula da abincin gina jiki wa 'ya'yansu. Mr. Paul Ganjan da ke zama coordinator gudanarwa na hukumar ANRiN ya ce makasudin shirin shine yadda mata da yara za su samu ƙoshin lafiya.
Mahimmancin program nan shine a ensure yara da mata sun samu isasshen lafiya daga tun lokacin da za su yi ciki har zuwa haihuwan yaro zuwa shekaru 2 nashi, yana samun koshin lafiya, yana samun isasshen nutrients so that kwakwalwan shi ya ginu da kyau, ya yi girma da kyau kamin ya kai shekaru 2 ya samu abin da ya kamata har zuwa shekaru 5.
Ko me ya sanya jihar Filato ta samu shiga wannan shiri? Mr. Paul Ganjan ya ce.
Wannan program ne ya zo bisa issue da aka ga a cikin Nigeria. Plateau tana cikin wanda yaran ba su girma kamar yadda ya kamata. A cikin assessment da aka yi, wani survey da aka yi by the National Demographic and Health Survey 2018 ya nuna wai 44.7% of yara a Plateau State, they are stunted. Wato girmansu ma shekarunsu ya kasa bisa abin da ya kamata a samu a World Health Organization growth chart. So tun da akan haka ne World Bank suka kawo wannan project din, support na World Bank with government commitment, state government commitment, ya nuna wai ana so a improving status na yara da mata kamin yara su kai shekaru 2 ko zuwa shekaru 5 sun samu abin da ya kamata. So government, state government sun committing kansu to the project and then inda ya samu mana Plateau State.
Ƙananan hukumomi bakwai ne da suka hada da Basa, Barkin Ladi, Bokos, Jos ta Arewa, Jos ta Kudu da Riyom ne za su ci gajiyar shirin da aka fara tun watan Nuwamban bara. Wasu da suka ci gajiyar shirin a ƙaramar hukumar Jos ta Kudu sun bayyana farin cikinsu kamar haka.
Sunana Patience Longi. Mun gode da yadda suka organize wannan maganin nan da za su ba mu don mu taimaka ma yaranmu domin su samu lafiyan jiki, ƙarfin jiki. Mu ma iyaye za mu ji daɗi. Mun gode ma gwamnati kuma.
Sunana Eunice Alpha. Zan faɗa musu ga wani kamfanin maganin da aka kawo mana na rayar mana da yara da mu iyaye duka, domin za mu sha mu samu ƙarfin jiki. Mu yaran mu masu su sha su samu ƙarfin jiki, wasu zai rayar mana da yara. Kowa da kowa zan janna a nas musu akwai maganin da aka kawo a wannan primary health care, kuma za a na bai gida-gida ana ba mu magani, yana dan taimake mu a rayuwarmu, zai rayar mana da yara duka a cikin rayuwa.
Sinadaran da magungunan wanda ake rabawa gida-gida ana kuma samun su a asibitin gwamnati matakin farko a faɗin ƙananan hukumomin da shirin ke gudana. Zainab Babaji, Muryar Amurka daga Jos a Nigeria.
To madalla, gaida Zainab Babaji. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Wasanni a taƙaice.
Assalamu.
Salamu alaikum mai saurare, barkanmu da sake saduwa a wani sabon shirin takaitattun labaran wasanni wanda ni Abdulwahab Muhammad ke kawo muku a kowace ranar Alhamis da daddare. Sanin kowa ne dai, musamman masu sha'awar ƙwallon kafa, cewa a ci gaba da fafata da ake na gasar cin kofin nahiyar Afirka, za mu ce wasu tuni aka yi waje da su kuma suka tattara nasu da nasu suka koma ƙasashen su. Najeriya na daga cikin ƙasashen da aka yi waje da ita a bayan da ƙasar Tunisia ta sami nasarar jefa mata ƙwallo ɗaya a ragata. Babban mai koyawa 'yan ƙwallon Super Eagles, Augustine Eguavoen, ya ce ya ɗauki alhakin rashin nasarar da Super Eagles ɗin ta yi. Sai dai kuma a fafata da aka yi da yammacin jiya Laraba, ƙasar Masar ta sami nasara akan Ivory Coast da ci 5-4 a bugun daga kai sai gola. Haka kuma ita ma ƙasar Equatorial Guinea ta sami nasara akan Mali da kwallaye 6-5, shi ma dai a bugun daga kai sai gola. To, na gayyato Malam Isiyaka Ismail Wunti domin yi mana fashin baki game da gasar ƙwallon ƙafa na Afirka da ke gudana a ƙasar Kamaru. Amma kafin nan sai a dakwance mu. Adalla, yanzu kuma ga mai shara kan wasan ƙwallon ƙafa, Malam Isiyako Ismail Wunti.
Sunana Isiyaka Ismail Wunti. E, gaskiya ƙwallon Afirka wadda ake na gasan cin kofin manyan ƙasashe na Afirka, ƙwallo ne wadda ya zo da sabon salo, sannan kuma ana ci gaba da samun karin ilimi da kuma ƙarin samun ƙasashe da suka yi taso a kan gidiman ƙwallo, musamman ganin yadda aka zo mataki na waje rot, wato bugu ɗaya kwale da aka zo, an fahimci cewa wasa ya ƙara zafi, sa'annan kuma ba manyan ƙasashe da ake tunanin cewa za su ci da kitse a wuta ana ta wajen da su.
To, yanzu menene kai kaga ya fi ɗaukan hankalinka?
Gaskiya don fi mai da hankali akan abun da ya shafi alkalancin wasa, wadda ni a ra'ayina kuma a ganina shine cewa gaskiya an samu matsala daban-daban kala-kala, wadda hakan kuma abu ne wadda zai mai da zai bakanta idan Afirka, wato zai bakanta Afirka idan ƙasashen duniya, musamman nahiyar Turai. Idan ka lura da wannan, shine karo na farko da ake ba da jan kati ba bisa ka'ida ba, wadda yawanci manyan alkalan wasanni da masana ƙwallo sun gwada cewa ba abun ka'ida gurin wannan. Idan ka ɗauki wasan da aka buga na Cape da Senegal, wannan wasa kowa ya riga da ya gani yadda aka haɗu tsakanin su mai tsaron gidansu da kuma Mani na da yake bugawa wa ita Senegal ɗin kenan. Kowa ya lura babu wani abun da aka yi na foul, sai zamana ba ma foul aka hura ba, amma ba da jan kati ne ma shi mai tsaron wannan gida, kuma wannan kasa kasa ce da take tasowa. Sa'annan kuma baya ga haka kuma wannan ya kasance shine jan kati na biyu, wanda kaga kashe gwiwa ne a yanayin wasa. An yi kuma irin wannan alƙalanci maras kyau a ɓangaren abin da ya shafi wasan Kamaru da kuma Comoros. Kaga su ma dukkanin masu kallon wasanni sun lura da jan katin da aka ba su da alƙalancin da aka yi ba daidai ba ne. A duk da haka kaga da kyar da kyar aka fitar da su. A uwa uba kuma akwai alƙalancin da aka yi wanda shi kan ya fi kowanne ba da muni da kuma ba da kunya wa ƙasashen Afirka, shine alƙalancin da aka samu a cikin wannan wasa, wai an hura tashi lokaci ma bai yi ba, sannan kuma aka mai da shi ya ci gaba kuma ya sake hura akalla kuma da sauran lokuta. Gaskiya waɗannan abubuwa ne waɗanda idan har ba mu gyara ba, to dai wuya a samu alƙalin wasa daga Afirka wanda za a ce buga wasan zakarun cin kofin duniya.
Abdulwahab Muhammad, Amurka, daga Bauchi a Najeriya.
Tuma Dalla. Yanzu ko ga Baballe ya dawo da takaitattun labaran duniya.
Ma'aikatar cikin gida ta ƙasar Ukraine ta faɗa yau Alhamis cewa wani sojan ƙasar ya buɗe wuta kan 'yan uwansa sojoji, inda ya kashe mutane biyar tare da raunata ƙarin wasu biyar. 'Yan sanda sun tsare sojan, amma har yanzu ba a san dalilinsa ba. Lamarin ya faru ne a birnin Dnipro mai tazarar kilomita 500 kudu maso gabashin birnin Kiev a yau Alhamis da safe. Yau Alhamis ministan harkokin wajen Ukraine Dmytro Kuleba ya faɗa cewa ba sa shirin ɗaukar wani mummunan mataki, kuma yana sa ran za a ci gaba da ƙoƙarin diflomasiya don warware rikicin kan iyakar Rasha da Ukraine.
Kuleba ya faɗa wani taron manema labarai cewa.
To ba sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau. Sai kuma gobe in Allah ya kai mu za ku ji wasu abokan aiki mu ɗauke da wani sabon shirin. Yanzu a madadin Muhammad Hafiz Baballe da ya taya ni gabatar da shirin, da kuma Daniel Brown da ya bada umarni, sai kuma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ya bamu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.